Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisa? Kashi na 24. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Kwance yake yi ɗaiɗaya kan gado, sai dai kallo ɗaya za ka yi mai ka fahimci baya cikin hayyacinsa. Wasu irin juye-juye yake yana faman yatsa na fuska tare da cikurkuɗewa duka abin da ya zo hannunsa. Duk jikinsa ya yi zufa kasancewar zanin gadon bulu ne, da za ka iya ganin alamun jiƙewa da ya gama yi. Nan yana ta ambatar sunan Amaya, ya ƙara shi kiran cikin ɗan sauti wanda iya ɗakin ne ya amsa. Buɗe idanunsa ya waɗanda a wannan lokacin ƙwayar idanunsa sun sauya zuwa wani irin ja, hannayenta kuwa fartunan da suka bayyana ne da yamma kafin ya fita gunsu Sagir, sai dai bai lura sam ba waɗannan sauyin bai kai hannunsa sauyin ba, bai kai hannunsa ya yi ƙasansa saboda wani irin nauyi da azaba da kansa ke mashi. Wasu irin hotuna ne suka soma hasko mashi, murya Amaya ce ta baibaye lahirin ɗakin gaba ɗaya, hannayensa ya sa ya rufe kunnuwansa. "Ka taimake ni," take faɗa cikin muryarta mai nuna tana cikin wani irin halin raɗaɗi da azaba. Idanunsa da ke rufe kuwa ganinta yake cikin wani baƙin kogo, da alama tana cikin wani irin yanayi na wahala da azaba. Ganin yana ƙara tunkarar duhun ya sa ya buɗe idanunsa da sauri, sai dai faratan da ke yatsunsa sun ɓace a wannan lokacin. Buɗe idanunsa ya yana mai da wani irin wahalallen numfarfashi tare da furzar da wani irin wuci. Jingina bayansa ya jikin gadon daidai lokacin da ya ɗago ƙwayar idanunsa. Ya hango zanen nan da ya leƙo daga inda ya saka shi ɗazu da ƙanwarsa Aisha ta so gani. Tashi ya da sauri ya ƙara sagun tare da zarar bot ɗin. Sauke nan nauyin ajiyar zuciya ya tare da limshe idonsa, jin kansa na sara mishi. Ya sa ya ma kansa mazauni da ‘yar ruwan sita ɗin da ke gefe tare da furzar da iska mai tattare da wuci. Rintsa idanunsa ya gaba ɗaya ba tare da ya kalli hoton ba, ɗago hoton yayi yana kallon bayan, amma ya kasa juya shi yadda zanen zai bayyana mashi wani irin fargaba yake ji duk lokacin da ya yi yunƙurin juya bot ɗin. Ajiye bot ɗin ya a juye ya nufi toilet. Sink ya nufa kai tsaye, kunna ruwa ya tara hannayensa biyu ya watsa a fuskar tasa, sai a lokacin ya kalli mirror ɗin da ke maƙale saitin shi. Wani irin ƙara ne ya fito da ɗan ƙarfi sakamakon ganin jajayen idanunsa a mirror. Sake matsawa ya saitin mirror ɗin, a tsorace ya shiga bubbuɗe idanun, still ja yake gani. Na shiga uku. Me ke faruwa da ni ne? Tuna abin da ya faru da rana ya sa ya bi hannunsa da kallo, sai dai bai ga sauyi a hannun ba wannan karan. Ajiyar zuciya ya sauƙi, sai kuma ya wuf ya fito a toilet ɗin ya zauna kan kujera ɗaya tare da ɗaukar bot ɗin wannan karan kai tsaye ya buɗe. "Ita ce, wallahi ita ce," ya furta tare da sakin bot ɗin ya yi ƙasa tare da ɗan yin ƙara. Kan ɗan center table ɗin, hannayensa duka ya ɗaura a kansa tare da shafo kansa zuwa fuskarsa har lips ɗin shi. Cikin wani irin yanayi na damuwa yake furzar da wani irin nishi. Sake kallon zanen yayi da ke ƙasa gaban shi, wadda ita ce a bayyana a kai. Rintsa idanunsa ya shige cikin kujerar da kyau tare da kwantar da bayansa sosai a kai. Tambayoyi ne sosai a cikin zuciyarsa. Wace ce ita? Me yasa take damun rayuwarsa tun yana yaro? Anya ma mutum ce kuwa? To ina zan same ta? Ina zan je in sake duba makarantar? Tashi ya da sauri ya ce, ƙwarai kuwa dole na haɗu da ita tunda a nan ta bayyana. Da wannan shawarar ya ci gaba da surutai da tambayoyi kamar wani zararre.
Kwance yake yana juyi gaba ɗaya ba alamun bacci a tattare da fuskarsa, tunaninsa kafa kan Maryam ne da abin da yake faruwa tsakaninsu. Wani lokacin ya ganta daban, wani lokacin daban. Abin gaba ɗaya yana dawo masa. Tuna ɗazu yayi yadda take rurrufe jikinta a gaban shi, amma kuma da dare in ta zo mishi ta kwaɓe su yi komai, da safe ya ganta sai ya same ta daban. Gaba ɗaya ya soma tunanin yadda zai gano manufarta akan alaƙar tasu. Yana tsaka da tunani aka turo ƙofar, juyawa da sauri ganin ta yayi cikin kayan bacci tsaye jikin ƙofar tana wurga mishi murmushi. Yau ma ta zo, anya ba wani abu tattare da yarinyar nan, ya yi magana a ransa. Duk yadda za ka gano ba zan bar ka ka taɓa gano ni ba, kai ba na Maryam, kai ba mu na Maryam ba ko wata bil'adama, kai nawa ne ni kaɗai, ba wata Maryam. Duk duniya ba wata halitta da ta isa ta raba mu daga jinsin ka har jinsina. A ranta Najuwa ta yi maganar, a zahiri kuma takawa ta yi bakin gadon ta kwaɓe rigar bacci lokaci guda kuma yana ta ya bayyana. Ɗauki kansa ya da sauri saboda wani irin buga da ƙirjinsa ya haka kawai ya ji yau baya son ganinta a wannan yanayin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, abin da ya furta a hankali kenan ba tare da ya juya ya kalle ta ba. Wani zaro ido ta tana kallon sa ta baya sanadiyar jin zafin kalmar da ya furta da ta yi, ganin za ta rasa damar ta yasa ta yi kansa da sauri ta rufa shi ta baya. Duk yadda Ahmad ya so ya janye yau abin ya ci tura, kasancewar Najuwa ba mutum ba ce wacce ta ƙware da ire-iren abubuwan nan ya sa bai ba ta wahala ba wajen samun kanshi. Haka suka duƙufa cikin faranta ran juna, ba su bar juna ba sai da aka soma kiran sallar asuba suka kwanta rungume da juna. Sai a lokacin tunanin yadda take tafiya ba tare da ya sani ba ya zo mishi. Duk sanda ta zo baya sanin tafiyarta, haka bai taɓa jin tana jin tsoro ko wani ya ga shigarta ko fita ba. Cike da mamaki yake binta da kallo idonta a rufe. Yau ma ba za ka sani ba, ba zan taɓa bari ka san wani abu. Ba zan taɓa sani ka san wani abu ba, haka za mu ci gaba da rayuwa ni da kai. Don ma ban san ɗauke ka ne ko na yi amfani da tsafi, haka nake son ka ba ta ƙarfi ba, shi yasa ban ɗauke ka ba. A ranta ta yi maganar haka Ahmad ya so kar ya yi bacci, amma kanan ta sa shi baccin da bai shirya ba, bai farka da wuri ba sai wajen 7:30, shi ma bugun da ya ji a ƙofarsa ne ya farkar da shi. Ganinsa shi kaɗai kan gado ya tabbatar masa da ta tafi. Waye ya tambaya da ƙarfi? Ni ce. Dama Daddy ne ya ce na faɗa ma ka kai ni makaranta yau. Muryar wacce ya ji ne ya sa ya saurin tashi da asuban nan. Da asuban nan Maryam ya tambaya. Na kusa latti a ƙarfe 7:30 kuma lecture ɗina 8 ne. Ta ba shi amsa. A hankali ya ƙarasa jikin ƙofar ba tare da ya sake magana ba. Maryam ko jin shiru ya sa ta ɗan haɗa fuska, ko kaɗan ba ta son abin da zai haɗa ta da Yaya Ahmad, musamman hanya, dan dole ne da keke napep za ta hau. Ta kai hannu za ta sake knocking ɗin ta ga ya buɗe ƙofar, kan ta yi wani yunƙuri tuni ya fusgo ta ciki ya mai da ƙofa ya rufe tare da manna ta a jikin ƙofar. Yunƙurin magana ta soma tare da zazzaro ido saboda zafin matsan da ya mata. Ji ta yi ya rufe bakinsu waje guda lokaci ɗaya. Buɗe duka idanunta ta yi tare da sake zazzaro su. Gaba ɗaya so take ta ƙwaci kanta amma ta kasa. Sun ɗau sakanni a haka banda hawaye babu abin da take. Ta kasa yunƙurin komai a wannan lokaci, shi kuwa banda sake shigewa jikinta babu abin da yake. Gaba ɗaya ya soma fita hayyacinsa, numfashinsa kuma kana iya jinsa sama-sama. Ita Maryam a wannan lokacin ma zan iya cewa kaf numfashinta ma ya ɗauke ko sumar tsaye ta yi. Knocking ɗin da ake a ƙofar ne ya sa shi da shi hayyacinsa kallon ta yi. Ganin cak ɗin da ta yi ya sa ya sake ta da sauri tare da ɗan shafo ta ya ja taku biyu zuwa baya. Maryam sai a lokacin ta samu damar sauke wani irin nauyin ajiyar zuciya. Yaya Ahmad, Daddy ya ce ka zo, ɗaya daga cikin sisters ɗin su ta faɗa tare da ci gaba tana sake ci gaba da knocking ɗin.
Komawa ya can baya bakin bed ɗin shi ya zauna. "Ki ce mishi ina zuwa," ya faɗa cikin wata iriyar murya. Da sauri Maryam ta share fuskarta ta ja ƙofa ta yi waje har sai da suka ci karo. Sai dai ba su ta saurare ta ba, ta yi sashen su. Yaya Maryam ta dinga kiranta, tuni Maryam ta bar ta a wajen tana ta kwale-kwalen kira. A korido ta tsaya ta ɗan saita kanta gudun kar ummanta ta gane wani abu kafin ta shiga. "Ya na ganki?" Murmushi Maryam ta ce, "Ya Ahmad bai gama shirin ofis ba." Girgiza kai umma ta ce, "Allah ya sa dai a daure. Banda abin daɗin ku don kuma hanya ɗaya sai a ce ya dinga sauƙi ki bayan shi ofis yake zuwa, kuma Ahmad ba wani son fitar wuri yake ba." Umma ta yi maganar cike da takaici. Murmushi Maryam ta ce, "Ba komai Umma, bari na jira shi." Kallonta Umman ta tana tausayin haƙuri irin na Maryam. Ta kai kusan minti 20 kafin ya sa aka zo aka kira ta. Bata ɓata lokaci ba don lokacin lectures ɗinta ya yi, ta yi latti ma. Ta tashi ta fita, tuni ya buɗe mata ƙofa, a kunyace ta shiga. Yana zaune ciki ta rufe. "Sorry my sister, Daddy ya kira ni shi yasa," ya faɗa yana satar kallonta ta wutsiyar ido. Bata ce komai ba sai hannayenta da ke dunkule rufe idanunta ta yi gaba ɗaya lokacin da ya tada mota. Gaba ɗaya motar ta rikide da ƙamshi sanadiyar turarrukan shi da ya haɗu ya gauraye da wani irin ƙamshi. Wani iri take ji a jikinta da ta rufe ido hango abin da ya faru tsakaninsu da safen nan take. Wani irin yanayi ne ya ziyarce ta wanda bata taɓa ji ba, sai dai ta rasa me yasa ta damu da shi. Duk sanda ta tuna aljanar da Amaya ta faɗa mata sai ta jawo shi da ɓacin rai. Wani irin kishi take ji sosai, sai dai ta kasa fahimtar hakan gaba ɗaya. "Daga yau Daddy ya ban damar kai ki da ɗauko ki a makaranta. Don haka in kin kusa tashi ki kira ni. Ba na son kina fitowa wajen gate kina jira na cikin makaranta, kin ji?" Ya yi maganar cikin wata iriyar sassanyen murya da kusan bata taɓa sanin yana da ita ba. "Mhm" kawai ta ce, abin da ta iya faɗa kenan. Ba tare da ta yi magana ba haka kawai ta tsinci kanta da sanya ƙara magana, sai dai kash, gudun kar ta yi latti sosai ya sa hankalinsa ya tafi kan ya sauke ta ta samu lectures. Ko da suka ƙarasa har ciki ya shiga da ita tare da ba ta kuɗi sosai ko da za ta buƙaci wani abu. Duk yadda ta so kin karɓa saboda Daddy kan ba su ya sa ta karɓa ta tafi. Yana tsaye yana kallon ta sai dab da za ta shiga class ya juyo ta kalle shi ta shige. Sosai ya ji daɗin hakan gaba ɗaya, wannan shine karo na farko da ta yi mishi hakan. Bai ɓata lokaci ba shi ma ya juya ya nufi nasa aikin. Alarm ɗin da ke ɗakin ne ke ta faman ƙara wanda ba abin da kake ji a ɗakin sai shi. Juya ya tare da ɗaga filo ɗin ya shigar da kansa ciki gaba ɗaya ya rufa da hannunsa. Wayarsa ce ta shiga ringing lokaci guda. Ya ce, "Oho," ya faɗa tare da ɗan girgiza kai. Ko me kuma ya tuna ya sauri ya tashi zaune zumbur tare da ƙoƙarin janyo wayar wacce ke kan bedside drawer ɗin shi. Sai dai cikin rashin sa'a hannunsa bai kai ba. Sai kebul ɗin caja da ya samu ya riƙe, wanda hakan ya sanadiyar faɗuwar wayar ƙasa. Tsaki ya ja tare da tashi cikin sauri zuwa wannan lokacin wayar ba ta ringing, ta riga ta katse. Siririn tsaki ya ja tare da sauke kafafunsa ƙasa duka lokaci guda ya zura blue room shoe ɗinsa da ke gefe. Tashi ya sunkuya ya ɗau wayar wacce screen guard ɗin already har ya tsage. Tsaki ya ja musamman ganin mai kiran ba wani amfani ba ne, idanunsa ne suka sauka a kan lokaci wanda ke nuna ƙarfe 9:30. "Wayyo Allah, na yi latti," ya yi saurin ajiye wayar ya yi bathroom ɗin shi da sauri. "Ba na tunanin yayanki zai ajiye ki a makaranta, amma ina son tambayar ki na ji kuna waya ɗazu. Na ji kuna waya ɗazu kan ƙarfe 8 kina da lecture, amma kuma baki zo ba sai na 11 kika shiga. Why?"
Momi Salamatu ta yi tambayar tare da tsare Aisha da idanu, wacce tuni ta soma sassinne kai saboda sanin yadda momin su ta tsani wasa da karatu. Ina tambayar ki amma kike kallo na kamar baki da gaskiya, da haka ina son sanin me yasa kike ƙin shiga lectures ɗinki. So sakanta Aisha ta yi tare da ajiye wayarta da ke hannunta. A zuciyarta Allah Allah take yayanta ya zo ya cece ta, musamman sanin ba ta da wani dalilin da ya wuce son su tafi tare da shi, gashi baya tashi da sassafe. Tana shirin magana ganin hararar da momi ke mata yi sallama ya shigo. Yauwa bro, dama kai nake jira, na kusa latti, ta faɗa cikin sauri tare da tashi. Binta ya da kallon mamaki yadda ko sallama bata yi bata ma bari ya ida ba bari ya gida. Ya gida momi? Lallai Aisha, sallamar ma ba za ki bari na yi ba ne? Momi ta faɗa tana kallon Aisha wacce ganin Aiman take faman turo baki a shagwaɓe kamar ba ita bace a tsorace mintuna da suka shige. Murmushi Aiman ya ganin yadda take shagwaɓa. To ƙanwata, ki jira na gaida momi ko? Sake taɓa fuska ta yi tana kallon shi. To ka bani ki na jira ka a mota. Ta ba shi amsa. Momi kuwa shiru tai tana kallon su, ƙirjinta na bugawa, tana ba 'yan uwa ba ne, kuma ta ji wani labari akan 'yan uwa waɗanda ba uba ɗaya ba suka fara son juna har suka aikata ɓarna sosai. Tunanin labarin ya sa ta nisan kiwo. Momi ina kwana, ya faɗa lokacin da ya durƙusa har ƙasa. Shiru ta ba tare da ta amsa mai ba, wanda hakan ya ɗago yana kallonta. Ganin yanayinta ya sa ya kaɗa kai ya ambaci sunanta da ƙarfi, sai ya kira na biyu ta zabura. A tsorace tana kallon sa, ɗan tsuke idanunsa ya tare da tsara mata ido. Momi, wani abu ne ya faru? Ya tambaya yana kallon ta. Ɗago kanta ta yi tare da ɗaura mashi kan lips ɗinta. Lafiya ƙalau babana, za ka fita? Ta tambaya. Eh momi, ya ba ta amsa cike da fara'a kan fuskar shi. To a da lafiya, ta faɗa tana kallon shi. Nan suka yi sallama ya fita. Har lokacin Momi Salamatu na cikin duniyar tunani sosai. Ya ji daɗin yadda zai samu shiga makarantar, wanda a yanzu bai da burin da ya wuce ya ga abin da yake nema. Kai tsaye mota ya nufa wacce music ke tashi. Aisha ta ƙware speaker ɗin motar gaba ɗaya. Kaɗa kai ya yi tare da murmushi yana kallon motar. Aisha da ke hango shi, ganin murmushinsa ya sa ta mayar mai kamar suna kusa da juna tare da lumshe idonta. Ganin ya ƙaraso ya sa ta yi saurin rage ƙarar volume ɗin. Sarkin jin waƙoƙi, ke ɗin nan anya ba waƙa za mu kai ki ba? Ya yi maganar yana dariya cikin sigar zolaya. Ta ce bro, ta faɗa tare da turo baki cike da shagwaɓa. Kallonta ya tare da murmushi mai sauti. Lokaci ɗaya ma ya yi ma motar key suka kama hanya. Sun yi nisa ba tare da ya ce mata komai ba, sai agogon hannunsa da ya duba. Ɓangaren Aisha kuwa sai satar kallonsa take yayin da ƙirjinta ke wani irin bugu sanadiyyar wani ɓangare na zuciyarta da ke tabbatar mata da ɗan uwanta ne uwa ɗaya. Ta yi gaggawar kiyaye sabon lamarin da ya iso ɓangaren zuciyarta da take ɗaura ta a kai. Wayarsa ce ta shiga ringing da ke gefen shi ya ajiye. Ya so ya ƙyale kiran, amma ganin sunan da ke yawo a kan screen ɗin ya sa ba tare da ya shirya ba ya ɗau wayar. Oh, Dr. Hafsat, ya faɗa cike da yana kaɗa kanshi tare da receiving ɗin call ɗin ya sa a kunne. Hello FCC, ya kira sunanta tare da rage muryarsa zuwa siririya. Jin sunan da ya kira ya sa Aisha da ke gefe saurin juya ta saci kallon fuskarta. Kawai za ka yi kallon fuskarta kawai za ka yi ka ga halin da take ciki. Nan aka faɗa aka amsa sallama. Ya yi maganar yana dariya tare da ɗan kallon gefen Aisha wacce idonta ke kansa har wannan lokaci. Sam Aiman bai kula da yanayinta ba, ya kuma juya yana ci gaba da wayarsa. Eh wallahi ina son na ganki amma kuma abin sai a hankali, ya yi maganar ciki da yadda wanda zai nuna da gaske yake, musamman yadda ya furucin. Ya kuma faɗa cikin sauri, don Allah fa, ya furta.
Da ƙarfi tare da sake kallon Aisha wacce jin kalamansa ya sa ta kau da kanta da manyan idanunta da hawaye suka cika tab. Duba agogon hannunsa ya da sauri ya ce ba na busy, bari na ajiye ƙanwata a makaranta, in ya so sai na taho yanzu nan za ki gani. Nan ya ci gaba da magana, daga bisani suka yi sallama. Rayuwa kenan, iko sai Allah. Wai yau Hafsisi ta ce ta zama psychologist. Wannan wace irin rayuwa ce, ya faɗa tare da ɗan dukan sitiyarin yana murmushi yana ciza 'yan lips ɗin shi. Aisha na jin sa amma sam bata waigo shi ba. Ba zan manta ba lokacin da muke tsokanar ta muna mata dariya a aji in bata san abu ba, wannan wace irin rayuwa ce, ya faɗa yana dukan kanshi. Bata tanka mashi ba suka isa gate ɗin school, yana mamakin wacce ya kira da suna Hafsisi, inda ya bar Aisha da wani irin azababben kishi a cikin ranta. Ya so shiga duba wacce yake nema, sai dai ya yi alkawarin ganin Dr. Hafsat saboda yana buƙatar wanda zai fahimci matsalarsa sannan kuma ta san aikinta. Aisha ta ji baƙin cikin yadda ya sauke ta sosai, amma ba yadda za ta yi, haka ta juya ta shige makarantar. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.